Muna da tambayoyi. Malam, me hukuncin ko halascin biki da ɗinke-ɗinken suturu da 'yan uwa wacce ta gama takaba suke mata? To wannan kamar wato ana taya ta murnan fita daga takaba ne, amma yanzu abin fa ya zama kuma wani abu daban. Yanzu har buga invitation ake yi na gayya fita daga takaba. Eh, har biki ake yi da komai, da ɗinki, da ɗaukan hotuna, da kama an yi aure. Na ga an buga invitation na ana gayyatar za a fita daga takaba, sai a kama wani event haka, a zo a yi taro, a yi kaɗe-kaɗe, a yi raye-raye, a yi kwalliya, a yi ado. Kaga abin yana nema ya shigo da wani abu cikin addini. Fita ta kaba duk baya buƙatar waɗannan, ko irin na da da ake na jahiliya, ko kuma irin na yanzu da ake na zamani, cewa ana buga invitation ɗin fita ta kaba, a zo a yi biki, a yi birede, a yi tsalle-tsalle, a yi raye-raye, a yi kaɗe-kaɗe, a yi bushe-bushe, a yi waƙe-waƙe, a ce wai an fita daga takaba. Wannan duka babu kyau. Kawai fita daga takaba kawai lissafi ne, in kwanakin sun ƙare kawai ta ci kwalliyarta, in mai son aurenta yana nan ya zo. Malam, mijina soja ne, sai aka aiko mana ya rasu. Bayan na gama takaba na ya aure, sai ya dawo. Ya matsara auren da na yi? To dama malamai sun yi magana akan matar gwaiba. Idan alkali ya maka gaiba, ma'ana ya maka hukunci akan cewa a ka rasu, saboda mun ce almautu akwai alhaƙiƙi, akwai alhukumi. Almautul hukumi, idan ba a ganka ba, ba a ji labarinka ba, mun yi bayanin jiya, sai kawai alkali ya hukuncin ka rasu, yawa mataka hukunci a matsayin ta je ta yi ta kaba. Bayan ta gama ta kaba, ta yi aure, sai mutum ya bayyana. Wasu malaman sun ce tunda har ta yi aure, har ta haihu, to maganan wancan auren na wancan mutumin ya riga ya kare. Wasu kuma suka ce a in ya dawo yanzu matan nan fatar biddukhul. Wasu suka ce idan ta tare shikenan magana ta kare. Wasu suka ce a ko da ta tare yanzu falahal khiyar, sai a bata zaɓi, ga tsohon mijinki da ya dawo, ga sabon mijinki. Idan tana son ta koma gidan tsohon mijinta, wasu sun ce binikahin jadid, wasu ka ce la, wancan auren, wancan ɗaurin auren da aka yi ya rushe, sai ta ba wannan haƙuri, ta tattara masa 'ya'yansa ta bashi, ta koma gidan tsohon mijinta. Wasu ka ce a sai an sake sabon ɗaurin aure, sai wannan ya sake ta sannan, ko kuma a zaɓin a kanta yake, ko ta ci gaba da zama da wannan tsohon, ko ta ci gaba da zama da wancan ainihin wato sabon. To kaga wannan dama sabo kai sai kai ta kamfen, tunda ka san zai iya bayyana. Yadda ko an bayyana an ce a je gaban alkali ta zaɓa, ka san ba za ta ki zaɓa kawai kice ke ganin mazauni wannan ɗin da ya ɓata ya mutu, yanzu in sake ɓata fa. Za ka ki zaɓe ni mu ci gaba da zama, kuma kin ga na kyautata miki fiye da shi, ni ban ɓata ba, ban gudu ba, ban shiga gurin da za a ce ba a ganna har na mutu ba. In ta ce kai ta zaɓa, shi kenan sai a ba wancan haƙuri. So wannan matsala ana warware ta cikin matsaloli guda tara na aure da suke zuwa gaban alƙali, wanda can gaba za mu kawo su insha Allah. Malam, an sake ni ina jini, zan lissafa idda ta daga wannan jinin ne ko sai na gaba? Daga na gaba za ki fara lissafi. Shi yasa Allah ya ce wa ahsul idda. Ana son a saki mace ne a lokacin da hali huɗu: lokacin da ba ta jinin al'ada, ko lokacin da ba a ta gama jinin al'adan ba a yi mu'amala aure da ita ba. To wannan shine halin, ko kuma tana da ciki. Waɗannan su ne halayen da ake sakin mace, ake kiransa sakin sunna guda huɗu ne, sakin bid'a guda huɗu ne, sakin da ba sunna ba bid'a guda huɗu ne. Mai sunna da bid'ar, wanda sunna take shiga, ai dama zamani ne da adadi. In ku ji an ce sunna, ana nufin zamanin sakin auren da kuma wato adadin sakin. Sakin bid'a guda huɗu ne: mace tana jinin al'ada, ko tana jinin biki, ko ta yi tsarki an yi mu'amala aure da ita, ko kuma a yi mata saki uku gaba ɗaya. Waɗannan hudun su ake kira sakin bid'a. To a saki mace lokacin da ainihin ta a yi mata saki ɗaya, kuma a yi mata sakin nan a lokacin da ta yi tsarki ba a mu'amala da ita ba, ko kuma tana da ciki, ko kuma wacce ba ta al'ada kwata-kwata.
Ba ta al'ada.
Waɗannan su ne sakin da ake gana an yi su akan sunna. Sannan akwai matar da al'ada ta take ɗaukewa gaba ɗaya, da wacce ba ta yi kwata-kwata, da wacce ƙaramar yarinya ce, da wacce ta tsufa ta daina. Waɗannan su sakin su duk ba sunna ba bid'a game da lokaci, tunda ba sa al'ada da abin da ya kama da haka. Malam, kamar yadda mace take yi wa mijinta ta kaba bayan rasuwarsa, to idan ita ma ta rasun fa, me ya kamata ya yi mata? Ya yi jimami. Dama matarsa ɗaya sai ta rasu, to ya zai ta kaba?
Ya ai ba wani takaba da zai, sai dai kawai ya jimami ya ɗan kwana biyu, daga nan ya warware, an samu kanwata ko yarta ko ta uwarta ko ƙawarta ko kuma wata ta nesa ko ta kusa, ana so sai ta shigo. Amma ai namiji baya takaba. Gurin da aka ce namiji yana idda ma, idda aka ce namiji yana yi, shi ma lokacin da yake da mace huɗu ne, sai ya saki ɗaya bata gama idda ba. Kaga ai ba zai ƙaro aure ba, tunda waccan ma matarsa ce, tunda bata gama idda ba. In ya ƙaro wata sun zama biyar kenan. Ko kuma lokacin da ya aure ta yake son ƙanwata ko yarta, kaga a nan ma ba zai auri ƙanwata ko yarta ba, domin ba a son a haɗa su a igiya ɗaya, tunda bata gama idda ba waccan, ba zai auri wannan ba. Ko kuma ya sake ta yana son ya auri ƙanwar babanta ko yar babanta da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya da babanta, shi ma ba zai yi ba, saboda ba a auren mace a haɗa ta da ammata. Haka nan kuma yana son yar uwar babarta wacce suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, ita kuma ya sake ta bata gama idda ba, to ba zai auri wannan ba, dan ya aure ta sun haɗu a igiya ɗaya kenan. Waɗannan su ne halaye guda huɗu da mutum ba zai yi aure ba sai matarsa ta gama. Wato shi kamar jira yake yi, ba shi ba idda yake ba, amma.